Auren Kwangila, littafi na 30 daidai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 30 daidai, littafin da ya muka dakata littafi na 29, mun dakata ne daidai inda da taimakon shi aka kama shi suka kai shi ɗaki. Zuwa yanzu jikin shi yayi raurau kamar garwashi. Kwantar da shi suka yi, sannan duk ta shiga duba shi. Sadiq na gefe yana kallon shi cikin mutuwar jiki. Dirib ya daura mishi, ya mishi allurar bacci, sannan ya rubuta musu magunguna. Zaune Sadiq din yayi a gaban shi yana kallon cutie face din shi. Tunda yake bai taba ganin Ashraf cikin makamancin damuwa irin wannan ba. Ji yake kamar ma ya ɗauke mishi abin da yake ji ya maido shi jikin shi. Ƙara kiran wayar Ummi yayi karo na uku, amma ba ɗaga ba kamar sauran. A jin zuciya yayi ya ajiye wayar, ya zabga uban tagumi yana kallon sleeping Ashraf kamar miro. A taƙaice dai ranar ta kasance ranar kunci a gare su baki ɗaya. Damuwa ƙarara ya bayyana a rayuwar waɗannan bayi Allah. A masu saurare, a littafin da gabata a wurare ne muka dakata. Kada ku manta fa, littafin nan na ce muku ba na 'yan Abuja ba ne, duk da sun nemi na ba su, ku haƙuri, musamman ma mutanen Kuje ta Abuja. Saboda haka a to Bintu ba ta nan dai, bari in shiru. Mu je kawai kai tsaye. Da ƙyar suka ga wayewar garin ranar washe gari. Jin bubbuga ba ta hankali ba ne ya sa ta katse lazumin nata, ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar ta buɗe. Baby ce ta faɗo mata a jiki tana kuka wi wi wi. Saurin ɗago ta ummin ta tana kallon ta, me haka, lafiyar ki kuwa? Cikin kuka baby ta ce, "Ummi, ummi, yaya Asharaf, ummi," sai kuma ta fashe da kuka. "Wai menene, me ya same ki shi?" In ji ummi a hankalinta na ɗan tashi kaɗan. "Bai da lafiya, yanzu haka ma suna hospital," ta faɗa cikin kuka sosai. Shiru ta yi, sai dai kallo ɗaya zaka mata kasan hankalinta a tashe yake, kun san mahaifiya. "Ummi, please mu je, kar ya mutu," ta faɗa cikin kuka sosai. "To je ki shirya maza," in ji ummi tana komawa ciki ita ma don ta shirya. Hankalinta ya matuƙar tashi sosai. Ita ba za ta iya tuna rabon Ashraf da kwanciyar asibiti ba. He is always healthy and energy. Ba ƙaramin abu zai kwantar da shi a rayuwa ba. Ya Rahama, take control, ta faɗa tana ɗaukar post ɗinta ta yi waje. Suka haɗe da baby suka nufi waje cikin sauri-sauri. A ummun Fasiyu ce ta rubuta muku an yi tuya an manta da albasa sosai, saboda ita marubuciya ya kamata a ce ita ce a farkon labari. Ha, gwara in gaya muku ta. Wato Ashanti Love. Zaune yake jugum ya zuba mishi idanuwa yana kallon yadda yake sauke numfashi a hankali na barci sosai. Jiya cikin dare ya tsorata don ya gigice sosai yayin da ganin yanayin shi ya sauya. Tun da duk ta yi mishi alluran bacci bai tashi ba sai wajajen 8 na dare. Lafiya lau ya tashi, ya ci abinci, ya rama sallolinsa, ya sha magani, sannan ya koma ya kwanta. Shi ma Sadiq ganin hakan ya sa hankalin shi kwanciya, har ma ya samu damar kwanciya shi ma don ya yi bacci. Can cikin barci ya ji sautin tari babu ƙaƙƙautawa, wanda hakan ya sa shi watsakewa da bashiri. Ashraf ya gani zaune yana tari, tafin hannuwan shi dafe da ƙirji yana ta tari babu ƙaƙƙautawa. Bashir ya duro daga kan gadon ya zagayo ta wajen shi yana riƙe da shi ganin yadda jikin shi ke rawa. Sosai hankalin shi ya tashi, nan yayi ta jera mishi sannu babu adadi. Ganin tarin ya ki tsayawa ya sa shi sakin shi. Ya nufi ɗan ƙaramin firij ɗin ɗakin, ya ciro ruwa ya tattalo a gora, ya dawo da sauri ya sa mishi a baki ko tarin zai lafa. Cikin ikon Allah sai tarin ya lafa, sai saukan ajiyar zuciya da yake ta saukewa, idanun shi sun kaɗa sun tara ruwa sosai. "Sannu Asharaf," in ji Sadiq kamar ma zai kuka. Dagowa ya a kasalance ya kalle shi ba tare da ya ce komai bai koma ya jingina da kan gado. "Sannu, Allah ya baka lafiya," ya sake cewa cikin tausayawa. Lumshe idanuwa kawai Asharaf ya yana sauke ajiyar zuciya. "Me ke damun ka yanzu?" in ji Sadiq. Buɗe koɗaɗɗun idanuwan shi Asharaf ɗin yayi ya kalle shi, sannan ya dafa saitin zuciyar shi yana ɗan shafawa alamar shi zafi, ya faɗa a hankali cikin muryar shi da baya fitowa sosai. Kamo hannun ɗaya da ya dafa ƙirjin da shi, sannan yana ɗan murzawa kaɗan kaɗan cikin tsananin tausaya mishi. Idan da wani zai taɓa gaya mishi abokin shi kuma ɗan uwan shi zai taɓa faɗawa cikin irin wannan hali saboda mace, da ya ƙaryata, amma gashi yana gani da idanuwansa, ba faɗa masa akai ba, shi shaida ne. Iya zaman shi da rayuwar shi da Asharaf ya san komai a game da shi. Asharaf mutum ne da idan yana son abu yana son shi da dukkanin zuciyar shi, haka zalika idan ya ƙi abu yana ƙin shi ne da dukkanin zuciyar shi. A taƙaice dai baya iya son abu, baya iya ƙwallafar abu, a haka Allah ya yi shi. She hate me, she hate me. Asharaf ya katse mishi guntun tunanin shi. "Ni ma na tsani kaina," ya faɗa yana sake lumshe idanuwan shi. "No Asharaf, karka, please ka bar wannan maganar. You are ill." Buɗe jajjayen idanun shi ya sake kalle shi a gaje. "Na cancanci tsanarta, don't I?
Kullum sai na sa ta kuka. It okay, Asharaf, na ce ka bar magana. Sadiq ya sake katse shi. I want to die, I want to die, ya faɗa yana sake motsa ƙirjin shi da ke mishi zafi kamar ma ana hura masa wuta. Asharaf, please, dan Allah ka bar magana na ce. Haba, kana son tarin shi ne katse shi, wanda ya sake taso mishi ya ci gaba da yi babu kakkautawa. Wannan karin ruwa bai lafar mishi da tarin nashi ba. Hankalin Sadiq ya kai kololuwa gurin tashi. Ganin abun na yi ne ya sa shi kiran doctor, wanda sai da ya jera mishi kira biyar kafin nan ya ɗaga, kasancewar cikin dare ne, don har uku ma ta gota na dare. Cikin daren dakta ɗin ya fito ya zo gidan, suka ɗauki Asharaf da ya yi matuƙar galabaita suka saka shi a mota sai hospital. Da ƙyar suka samu suka shawo kan shi gab da asuban barci ya firge shi sanadiyar allurar barci da aka sa mishi. Sai a sannan ne Sadiq ya samu hankalin shi ya dan kwanta, ya je ya sallar asuba. Gari na ida wayewa ya kira baby ya gaya mata. Ringing ɗin wayar shi ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ɗauka ya yi ɗaga, ganin Ummi ke kira. Gaishe ta ya fara yi a girmame. Sai da ta amsa sannan ta faɗa mishi ga suna a hospital ɗin, ya zo ya shiga da su. Tashi ya fita don shiga da su. A reception ya tadda su tsaitsaye, kallo ɗaya ya yi mata. Ya ma baby ya san ta sha kuka, don fuskar ta ma ta isa ta baka amsar kukan da ta sha. Sake gaida Ummi yayi, sannan ya ja musu, ya musu jagora har zuwa ɗakin da Ashraf ɗin ke kwance yana barci peacefully. Da gudu ta ƙaraso bakin gadon tana toshe bakinta, don haka kukan nata ma baya fitowa, tana kallon yadda fuskar yayan nata yayi so pale. A hankali ita ma Ummin ta ƙaraso ɗayan gefen gadon tana kallon shi, tana jin wani abu na taɓa mata zuciya. Kallon fuskar shi take da ta yi fayau, tana hango ɗan faɗawar da yi na kwana 2. A hankali ta saka hannunta ta shafi lallausar gashin kanshi cikin taushi da ƙaunar shi. Me dokta ɗin ya ce ke damun shi? In ji Ummi ba tare da tana kallon shi ba. Sadiq da ke gefe tun ɗazun ya sauke ajiyar zuciya ya ce, damuwa, damuwa ce yayi wa cewa yayi yana stressing ɗin zuciyar shi ne da damuwa, ya faɗa shi ma yana kallon sleeping Ashraf ɗin. Kafin wani ya sake magana a cikin su, ƙofar ɗakin ta buɗe, dokta ya shigo. Juyawa suka yi dukkaninsu suna kallon shi, ganin Ummin ya sa shi ƙarasowa yana murmushi. A Hajiya, yaushe kuka zo? Sanda zuwa. Janye hannuwa ta daga kafaɗan shi kan janye hannu ta daga kafaɗar shi ta shafa mishi kan da take, tana mai da martani murmushi, sannan tana cewa, yanzu wallahi, ya aiki dai? Alhamdulillah Hajiya, an tashi lafiya? Ya faɗa cikin girmamawa. Lafiya lau, ya mai jiki? Alhamdulillah, as you can see tarin ya lafa ko ya samu barci. Insha Allah lokacin da zai tashi ma everything will be okay, ya faɗa yana ƙarasa wajen shi yana ɗan dafa kanshin. Gwaje-gwaje ya ɗan yi mishi, sannan ya gyara mishi drip ɗin shi, sannan ya buƙaci Ummi ta biyo shi ofis, zai yi magana da ita. Babu musu ta mara mishi baya suka fita. Bayan fitar su, Sadiq ya ɗago ya kalli baby da ke gefen Ashraf tana masa ƙwallo. It okay Angel, everything will be okay, ya faɗa a tausashe cikin sigar rarrashi. Daga watery eyes ɗinta ta yi ta kalle shi, sannan ta sadda su tana saka bayan hannunta tana share hawayenta. Hajiya, gaskiya damuwa ce ta yi ma ɗanki yawa, da gani ma wani abun ne fa ya sa shi a ran shi har yake neman illata mishi zuciya, don ma sosai yake stressing ɗin zuciyar shi. Ya kamata a kula sosai please, since he have a tender heart wanda ma abu kaɗan ma zai illata ta if care is not taken. Yanzu haka musamman ma komai ya dawo normal. Mun sa mishi ne allurar bacci, kuma muna saka ran lokacin da zai farka zai ɗan ji sauƙi sosai. Za mu riƙe shi ne a hospital mu ci gaba da kula da shi har ma ya warware gaba ɗaya insha Allah. Ajiyan zuciya Ummin da ke ta sauraron shi ta yi tun ɗazun, sannan ta ce, to dokta, mun gode ƙwarai. Yanzu haka ma ya kamata a samar mishi abin da zai ci don ci idan ya ɗan tashi, don zai ɗan buƙaci hakan. And please, dan Allah a guji ɓata mishi rai Hajiya, dan Allah a dinga kwantar mishi da hankali yadda ma za mu samu ya ida warkewa small. Insha Allah doctor, in ji Ummi tana kaɗa kai. Ɗakin suka sake koma inda suka tadda su Sadiq kamar dai da suka bar su, sai dai fa yanzu zaune baby take kan wata plastic chair kuma ta bar hawayen. Umarnin Ummi ta ba baby kan ta je su haɗa mishi break su kawo nan, ta faɗa ma Sadiq ɗin shi ma ya je gida ya huta, haka nan ita za ta zauna da shi. Da to duk suka amsa suka fita, inda Sadiq ya wuce da baby gida. Jawo kujera Ummin ta zauna kusa da gadon tana kallon ɗan nata, abubuwa na mata yawa a zuciyarta, tana tuhumar kanta na tsaurara mishi da ta yi. Ta san yadda Ashraf ke da taka tsantsan da gudun ɓacin ranta. Ko yaya ma ta canja fuska sai ya shiga ta damuwa sosai. Irin waɗannan yaran ne da suke tsoron ɓacin ran iyayensu ko yaya ne.
Haka yake a cikinsu. Ba sa ƙaunar su ga ɓacin ran iyaye kwata-kwata a tattare da su, komai ƙanƙantar shi. In har suka ma iyayensu laifi, su ma suna shiga cikin damuwa, musamman ma in iyayen suka nuna. Wataƙila she so harsh on him. Wataƙila ma ta tsaurara mishi da yawa ne shi yasa. Amma kuma koma menene ta yi mishi, shi ya ja ai. Ta san yana da ƙwaƙƙwarar hujja na ɗaukar fansa kan Alhaji Shamsu, sai dai fa bata ga hujjar shi na haɗawa da innocent ɗiyar shi ba. Bata ga dalilin da yasa zai ja ta a abin da bata da masaniya a kai ba. Ya lalata mata rayuwa da wani banzan dalili nashi daban. Ta tausayawa halin da ya shiga, amma fa hakan ba zai sa ta so kanta da yawa ba. Ba za ta taɓa bari su ci gaba da zaman cutarwa ba, ba za ta tilasta wa Sauda zama da shi ba, ko da kuwa hakan na nufin zai wahala fiye ma da haka. Ta san ya fara santa tun daga reaction ɗinsa, sanda ma ta nemi ya kawo mata takardarta. Ta san baya iya son abu, kuma yana matuƙar wahala idan ya ƙwallafa rai akan abu bai samu ba. Sai dai hakan ba zai sa mata so kanta ba, ta tauye haƙƙin ɗiyar wasu ba, a'a. Yadda take jin son nata ɗan da tausayin shi, haka su ma iyayen nata suke son ta fiye ma da haka. Ajiyan zuciya ta sake saukewa tana ƙara kallon face ɗin Asharaf, zuciyarta na ƙara warwarewa da abubuwan da suka faru. A hankali ya fara buɗe idanun shi da ji sun ƙara mishi extra nauyi. Dishi-dishi ya fara gani da farko dai, sannan ya fara ganin clearly. Bin ɗakin ya shiga yi da kallo yana son gane a ina ma yake. Idanuwansa sun kaɗa sun sake sarƙewa da na Ummi da ke kallon shi shi ma. Gaban shi ne ya faɗi, wanda hakan ya sa shi yunƙurin tashi da sauri. Saurin tashi Ummin ta ita ma ta dafa shi. "Easy, easy, ka bi sannu. You are still weak." Ta faɗa cikin kulawa tana jingina mishi filo a baya don ya jingina. A hankali ya jingina da filo ɗin yana bin Ummin ɗin da kallo kamar yana son ma tabbatar wa kanshi shin ita ɗin ce? "Ya jikin?" ta faɗa softly. Gyaɗa kai kawai yayi yana kallon ta. Shafa kanshi tai tana ɗan murmushin. "Allah ya ƙara sauƙi kaji, bari na kira dakta." Tashi ta tashi ta nufi waje, ya bi ta da kallo har ta fice. Ajiyan zuciya sauƙi yana jin kamar an yi lifting ɗin wani ƙaton dutse daga saman ƙirjin shi. Bin ɗakin ya shiga da kallo wanda ya tabbatar mishi hospital yake ba gida ba. Ajiyan zuciya ya sake saki yana komawa ya jingina sosai da filo da ke bayan shi yana tuna abin da ya faru a daren jiya. Shi kaɗai ya san abin da yake ji jiyan nan, don ƙirjin shi in ban da zafi babu abin da yake. Ji ke kamar ma ana iza wuta ne a ƙirjin shi, amma yanzu alhamdulillah ya rage sosai don kawai dai ba za a rasa wani abu kaɗan ba, amma dai da sai ya ce ba komai. Babu ƙofar buɗe ƙofar da aka yi sa shi ɗagowa yana kallon ƙofar. Baby ce ta shigo riƙe da basket ɗin abinci a bayanta, kuma Sadiq ne cikin wasu kayan ma da alama ya yi wanka, riƙe da ƙatuwar leda da ke shaƙe da kayan itace. Da sauri Baby ta ƙaraso bakin gadon ta ajiye basket ɗin ta kamo hannun Asharaf, murmushi fal fuskarta. "Yaya, you are awake," ta faɗa cikin murna. Guntun murmushi kawai ya yi mata yana ɗan lumshe idanuwa. Ƙarasowa shi ma Sadiq ɗin yana faɗin, "Iye, gawa ta kira me kenan. Ai har na fara cinikin gero shine ma dan baƙin ciki ka wani tashi." Ya faɗa shi ma na ajiye ledar hannun shi kan loka da ke kusa da gadon Asharaf. Murmushi kawai Asharaf ɗin yayi dan har yanzu bai da kuzari sosai. To sai ka fasa dan yayana ko turwa. To sai ka fasa dan yayana ko turwa ta shafa mishi lafiya a taurin rai, sai ya fara shan nashi gumbar kafin ma a sha tashi. In ji Baby tana murguɗa mishi baki. Dan waro idanuwa Sadiq ɗin yana rufe bakin shi da tafin hannu. "Iye, dama faɗan da kike mani kenan? Ko da ke zaki kwance ki ai, ke zama bazawara na barki da mar." Waro idanuwan da Baby ta yi ya sa shi saurin saka mata zancen shi full stop, yana wulwulu ga idanuwa cikin rashin gaskiya. Asharaf dai kallon shi yake kallon tuhuma. Ganin hakan ya sa Baby saurin dukawa ta ciro flask ɗin cikin basket ɗin tana yaƙe. "Yaya, bari haɗa maka teko," ta faɗa tana durowa daga tana saukarwa daga kan ɗayan lokan da ke ɗayan ɓangaren. Ni kuma na haɗa maka fruits ko?" In ji Sadiq yana satan kallon Baby da ke an taya mishi a rara ƙasa ƙasa yana ƙunshe dariyarsa. Shi dai Asharaf bai ce musu komai ba, sai bin su kawai yake da kallon. Suna haka ƙofar ta buɗe, Ummi da Dakta suka shigo a tare. "A'a, tare kuka dawo ne?" In ji Mummy tana ƙarasuwa. "Eh wallahi, zuwa ne wai ne wanka na shirya na koma na ɗauko ta," in ji Sadiq yana ɗan so sakiya. "To yayi. Tiki ke haɗawa?" Ta tambayi Baby da ke riƙe da mug ɗin shayin tana jujjuya tea ɗin a da spoon. "Eh Ummi," ta faɗa tana kallon dakta da ke duba Asharaf. Sai dai ya gama 'yan gwaje-gwajen shi sannan ya ciro musu wasu magunguna.
Ya ce a bashi ya sha idan ya karya, sannan ya cire mishi empty drip ɗin ya fita abun shi. Boy aka fara kawo mishi yayi brush a ciki dan bai da wani ƙarfin da zai tashi ma ya je toilet, sannan aka bashi tea ɗin ya sha. Kau da kai yayi kawai yana satan kallon Ummi ƙasa ƙasa, ita ma kau da kai tayi dan ta san abin da yake nufi a yanzu. Ganin hakan yasa jikin shi yayi sanyi, ganin kamar ma still dai tana fushi da shi. Dagowa yana miƙa hannu zai amshi mug ɗin, Ummi ta riƙe shi, ta amsa ta ja kujera ta zauna gaban shi, ya ɗebo a spoon tana ɗan hurawa sannan ta kai mishi a bakin. Ai da gudu ya buɗe bakin yana bin fuskarta da kallo. Harara ta galla mishi tana saka mishi spoon ɗin a bakin. Murmushi ya subuce mishi ya saurin sunkuyar da kansa yanayi. A gefe kau baby sai an taya wa Sadiq harara take, shi kuma yana dariya mara sauti har da gwalo. Haka Ummin ta yi ta feeding ɗin shi har ma ya ƙoshi, sannan ta ɗago don cewa Sadiq ya bata magunguna, sai gani ta yi yana ta dariya mara sauti kamar ma sabon kamu. Kallon baby ta yi ganin reaction ɗinta. Ganin direction ɗinta yake kallo, ta ga Asharan ma ita yake kallo, wanda ita ma sai da ta ga Ummi za ta waiga ta yi saurin mai da kallonta kan Asharaf ɗin. Mai da kallonta ta yi ga Sadiq da ya natsu yanzu sai muzurai yake. Kai kuma lafiyarka? Ta tambaye shi. Dan sosa kan shi a kunyace. Lafiya lau Ummi, ya faɗa yana satar kallon baby da ke kunshe dariyarta. To Allah ya sa. Miƙo min magungunan, ke kuma miƙo min ruwa. Duk juyawa suka yi suka aiwatar da abin da ta ce ɗin a taƙaice. Baby sai danne dariyarta kawai take. Ballar mishi magungunan ta yi ta bashi ya sha, yana jin sanyi a cikin zuciyar shi don abubuwan da take mishi suna nuna ta ɗan sauka da fushin. Excusing kanshi ya ɗan samu. Okay. Excusing kanshi Sadiq ɗin ya fita waje yana hararar baby a gefen idanuwa, ita kuma ta mishi gwalo ta gefen baki tana murmushi. To. Juyowa da za ta yi suka haɗa idanuwa da Asharaf, ta yi saurin kau da kai gabanta na faɗuwa. Taɓe baki kawai ya yi shi ma ya janye idanun shi. Rike su aka yi asibitin ganin yanayin rashin ƙarfin jikin Asharaf ɗin. Da yamma sai ga matar kawu Zaraddin da shi kanshi kawun nashi sun zo ganin shi. A nan ne fa suka keɓe da Ummi ta ba su labarin komai. Ya yi mamaki shi ma matuƙa don shi rabon shi da jin ko da labarin Shamsu Ƙolo tun suna mutunci da marigayi Alhaji Auwal. Sai da suka tattauna sosai sannan suka tafi can gaba ɗaya gaban gab da magariba. Saudar kawai a ɓangaren ta abun yayi affecting ɗinta ita ma sosai. Ta koma wata shiru da ita, ranta ko da yaushe a jagule. Duk yadda Dadi ya so watsakar da ita ya gaza, don wannan karan ta kasa ma control ɗin kanta. Haka za ta wuni a ɗaki ba mm ba mm. Abinci sai dai a biyo ta da shi, kuma da ƙyar yake samu ta ci. Idan ya takura mata da tambayoyi sai ta yi mishi kuka. A cikin kwana biyun duk ta canza, ta fita hayyacinta kwata-kwata. Sai da yayi kwanaki 3 sannan aka sallame shi daga asibiti, lokacin ya ji sauƙi sosai. Direct gidan Ummi suka wuce. Sosai Ashar ya watsake, sai dai fa har yanzu cutar nan ta son Saudat babu abin da ya ragu, sai ma abin da ya karu. Kwana ɗaya da sallamo shi kawo Ibrahim ya diro garin Kano, don shi ma dai tuni labari ya kai musu a Wudil. Su dai su baby ba su san ma dalilin na zuwa ba, amma fa sun san baya rasa nasaba da case ɗin auren Asharaf. Ranar sun haɗu da kawu Zaraddini da Ummi da kawu Ibrahim, sun yi heart to heart discussion akan yadda dai za su ɓullo wa al'amarin washe gari. Bayan azahar suka shirya dukkanin su wato kawu Ibrahim, kawu Zaraddin, Ummi, Baby da Umma suka nufi gidan Mami. Jin ringing ɗin doorbell ya sa suka ɗago daga cin abincin da suke. Habib, je ka duba, in ji Abba yana sipping ɗin juice. Ajiye fork ɗin hannun shi yana goge bakin shi da tissue, sannan ya sauka daga dining ɗin ya nufi ƙofar. Budewa ya yi tozali da mai gadi. Baba Audu, in ji Habib yana murmushi. Na'am Habibullah, shi ma ya amsa yana washe baki. Ka shigo, ya faɗa yana matsawa. A'a, dama baƙi kuka yi. Baƙi? Ina? Ya faɗa yana leƙa bayan shi. Suna can garage, suna neman iso ne, ya bashi amsa. Ok, to ina zuwa. Ya koma ciki ya faɗa wa su mami. Baƙi? Je ka shigo da su, in ji mami. No, kai su falon baƙi Sims, har da ma maza tun da kika ga sun fara aikowa, in ji Abba. Wucewa Habib ɗin yayi don aiwatar da yadda ya ce ɗin. Tare suka tafi da mai gadin har parking space ɗin. Ganin baby cikin su ya sa shi washe baki yana ƙarasa wajen su da sauri. La anti, ya faɗa yana washe baki. Shafa mishi kai tai tana murmushi. Sheikh Habibullah, ta faɗa cikin sigar tsokana kamar yadda ta saba kiran shi a ɗan zamanta gidan lokacin biki. Murmushi yayi sannan ya juya ga su anti ya duka har ƙasa yana gaida su. Amsawa dukkaninsu suka yi cikin jin daɗi. Ummi na kallon shi tana ɗan hango kamannin shi da Saudat sosai.
Iso ya yi musu suka bi shi har falon baki suna tafe, Baby na tsokanar shi, shi kuma yana murmushi, dan dama shi bai cika ma magana ba. Ko a lokacin da ta zauna gidan idan ta tsokane shi sai dai sun koyar da kai yana murmushi, hakan yasa take kiran shi Sheikh ko Ustaz. Sai da suka zauna sannan ya juya ya fita, can sai ga Aminin La ya shigo da kayan motsa baki. Shi ma yadda Habib din ya gaida su haka shi ma yayi, amma fa banda Baby sai hararsa da yana murmushi. Inye lallai kare ku. Ni ba za ka gaida ni ba, ta faɗa tana harar shi don dama shine abokin faɗanta. Gwalo ya mata ya fice da sauri ganin ta yi kamar ma za ta tashi. Duk dariya suka saka don sosai yaran suka burge su. Ana haka suka ji sallamar Abba, hakan yasa suka mai da kallon su a ƙofar, dukkaninsu suna amsa sallamar. Cike da natsuwa da dattako Abba ya shigo, mame bayan shi take bi, suka shiga suna sake yin sallama. Amsa dukkaninsu suka sake suna murmushi. Sai da suka zazzauna sannan aka shiga gaishe-gaishe cikin girmamawa. Sai a nan ne mami ta lura da Baby lokacin da ita ma ta zamo ƙasa tana gaida su. La kamar Baby, in ji mami. Murmushi Baby ta yi, ni ce mami. A wata sabon gani. Yau ke ce a gidan namu, ta faɗa cikin raha tana bin kingin mutane da kallo tana mamakin su su wane ne. A gefe guda kuma gabanta ne na ɗan faɗuwa. Ummi kautun da mami ta shigo take binta da kallo don sosai take hango kamanninta da duk ta canza sosai. Gashi kamanninta sak na Saudat, sai mamakinta yadda ma ta kasa ganin kamanninta a da ta yi. Sai da suka gama gaishe da gaishe-gaishe cikin raha da dariya sannan aka natsu don tattauna abin da ya kawo su. Ganin hakan ya sa Baby miƙewa ta bar musu ɗakin ta shiga gida. To ni ma fa na yi yaro ya kamata da fita. Eh, sai a bar su Bintu. Hajiya Khadija, ashe rai rai kan gare ko? In ji mami cikin murmushi da kuma nuna sani. Ita ma mami murmushin take mayar mata sosai, sai kallonta take don she looking familiar. Aikau, yau dai Allah ya mun haɗu. Muna ta saka ranar zuwa, gashi ko riga mu ma zuwa, mami ta faɗa cikin fara'a. Murmushi ummin ta ƙara yi ganin har yanzu bata gane ta ba. To, ya bayan rabuwa? Ban taɓa tunanin za mu sake haɗewa ba. Gashi Allah ya sake haɗa mu a matsayin in-laws. Sai a lokacin mami ta fara mata wani kallon rashin ma fahimta don bata gane ma abin da take nufi ba. Su dai duk Abba nasu ido kawai kallo suke. Sorry, dama mun san juna ko? In ji mami tana kallon ta sosai tana ƙoƙarin gano ma inda ta taɓa sanin fuskarta. Murmushi mai sauti ummin tai tana kaɗa kai. Sosai ma, na san ki, ke ma kin san ni, wataƙila dan an daɗe ne ba haɗu ba, shi yasa ma kika kasa gane ni. Shekaru 20 ai ba wasa ba. Kallon juna Abba da mami suka yi sannan suka mai da kallon su kanta. Fatima ce, matar aminin tsohon mijinki Shamsu, matar Alhaji Awwal. Tsit ɗakin ya ɗauka, kowa ya zuba musu idanuwa, yayin da ita mamin ta zuba mu Ummi idanuwa babu ko kyaftawa, tana son tuna ma inda ta taɓa jin wannan sunan. Awwal aminin mijinki da kika same shi a lokacin da kuka fara samu matsala da tsohon mijinki. Ummi ta ƙara faɗa ganin ma mamin ta antaya kogin tunani don tuno inda ta santa. A hankali mamin ta fara ware idanuwa tana kallon Ummi da ke ta murmushi yayin da take nuna ta da yatsa bakin ta na rawa. Ummin Muhammad, ta faɗa tana ware manyan idanuwanta sosai. Murmushi kawai Ummin ta tana kaɗa kai. Da sauri mami ta nufi wajen Ummi suka rungumi juna. Ummin Muhammad, ke ce? Oh, I am dreaming. This is unbelievable, ta faɗa cikin alhini. Murmushi dukkanin mutanen ɗakin suka yi suna kallon su. Nan fa aka yi tafirar yaushe gamo. Har yanzu mami ta kasa yadda Ummi ce surukarta. Jinjinawa ikon Allah kawai take, ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta sake ganin ta ba, sai gashi cikin ikon Allah sun sake haɗuwa, kuma wannan karon da strong bond a tsakanin su. Sun daɗe suna fira sosai suna dariya, suka ɗan taɓa kayan motsa baki da aka kawo musu sannan suka nutsu suka dawo serious don dai tattauna abin da ya kawo su. Ummi sai kallon mami take tana jin ba daɗi don ta san dole hankalin mamin ya tashi idan ta ji ainihin dalilin zuwan nasu. Cikin hikima da iya tsara zance, kawu Ibrahim ya gabatar musu da abin da ya kawo su, wanda sai da ya fara ba su labarin abota da amintar da ke tsakanin marigayi Awwal da Shamsu, sannan ya gangaro zuwa yadda suka samu matsala da juna suka koma ba sa ga maciji da juna, zuwa yadda ma aka kame motocin marigayi, yayin da duk yadda labarin ya iske su na cewa ai aikin tsohon minista ne, a tsohon aminin shi ne sanadi, har zuwa jinyar da yayi wanda sanadiyar girgizar da yayi ne da jin cewa tsohon abokin shi ne sanadiyar karya shi, wanda wannan jinyar ce ta zama sanadiyar shi. Ya gangaro kan yadda rayuwar ta sauya musu da yadda dai suka siyar da gidansu suka samu Suka samu Allah ya tallafa musu zuwa inda ma Ashraf ya samu scholarship ya yi karatunsa a UK. Zuwa yanzu ya gama, ya buɗe babban kamfani na AA Enterprises. Tsit falon yayi, kowa shiru kamar ruwa ya cinye su. Mami kau idanuwanta sun kaɗa sosai, mood ɗinta ya canza. Abba kau he is mamakance, mamaki, tunani, yanayi, ba za ka iya gane a wani yanayi yake ciki ba sosai. Ajiyan zuciya kawai kawu Ibrahim ya sauke, sannan ya ci gaba daga inda ya tsaya, ya fara magana kan abin da ya tsara su, ya tara su. Tun da ya fara magana mami ta kafe shi da idanuwa tana kallo babu ko kyaftawa har ya kai aya. Daga mami har Abba rasa mamaye ƙwaƙƙwaran motsi aka yi. They are all dumbfounded. Ƙwaƙwalwarsu kasa ɗaukar zancen nasa suka yi. "I don't understand. I don't really understand," in ji mami tana girgiza kai, hawaye na taruwa idanuwanta. Kallo ɗaya zaka mata kasan hankalinta ya matuƙar tashi. Kama hannunta ummin ta, kasancewar dama kusa da ita take, ta sanya ta ce, "Khadija, ni ma I was shocked da na ji wannan zance. It is unbelievable. Ban taɓa ma jin makamancin wannan ya kuma faruwa ba ko a tatsuniya, amma it is real," ta faɗa a sanye. Auren kwangila, contract marriage. Dama akwai irin waɗannan auren? I'm confused, ta faɗa kan ta faɗa. Kai da gani ka san she is not herself. But how? Ta yaya ma Saudat da hankalinta za ta yadda da irin wannan shirmen? This is unbelievable, in ji Abba shi ma cikin alhini. He forced her, he forcing her. Ba da sarranta ba ne, shi ya tilasta mata, in ji mami. Shi ya tilasta mata? Ni mai amfani na, why can't she come over to me and tell me? Daƙiƙancinta har ya kai ta kasa ma confiding in me as her mother? Dama na faɗa, babu yadda ban yi akan kar a mayar mishi da ita ba tun farko, aka ƙi saurara ta. Ga irin ta nan ai, ya sayar da ita akan kuɗi, ya musanya ta da kuɗi. Ka gani ko Alhaji? Ka ga abin da nake faɗa tun da ko? Allah kaɗai ma ya san me da me ma ya koya mata. Allah kaɗai ya san tarbiyyar da ya ɗora ta akai. Ya maida min yarinya cash on. Kuka ne ya kubce mata, ta toshe bakinta tana yi sosai. Rungumota ummin ta yi a sanye tana rarrashi. But how come tun farko ma ba ku gane shi ba da kuka zo? In ji Abba da dukan shi ya yi gaba ki ɗaya jikin shi ya yi sanyi dukansa. In na ce dukan shi, ina nufin duka jikin shi. A lokacin ni da Nura muka zo tare da ƴan uwan Ummi, lokacin ya jaga kai ya nema. A lokacin ni da Nura muka zo tare da ƴan uwan Ummi, lokacin ya ja gashi dama ni sau ɗaya ma fa na taɓa ganin shi, lokaci kuma ya yi nisa. Lokacin rasuwar malam ne. Shi Zaraddini da ya san shi sosai baya nan lokacin ya yi tafiya, kuma mun yi bincike mun samu gamsasshiyar shaida game da shi tun kafin ma mu zo ɗin, in ji Kawu Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai daɗi ba sam, in ji Abba yana girgiza kai. Dagowa mami da ke kuka har yanzu ta yi tare da cewa, dama na sani. That greedy man can do anything don ya samu kuɗi. Na san shi. Na san shi. Gashi greediness ɗin shi ya ja zai lalata ma ɗiyata future. Ko in ce ma ya ma lalata mata, tun da gashi ita ma saboda kuɗin ta yadda ta yi auren. No mami. No mami, he force her ne. In ji Umma da tun ɗazun bata ce komai ba. Kallon Umma mami ta yi ta ce, ba wani forcing, na san Saudat ciki da bai, ba wani. Idan ma bata niyyar yin abu ba, babu wanda ya isa sata. Beside, ba gani ba, ni mai amfani na idan ba za ta iya gaya min damuwarta ba. I am her mother, for goodness sake. Dama I smell something fishy game da auren nan, then everything come all of a sudden ne. Now ya yi nasarar mai da ɗiyata kwaɗayayya irin shi, ta faɗa bitterly. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, an ce ga ɓarawo ga kuma mai kaya. Ɗan Borno an ce gida biyu ya ce daɗin kaura. Saboda haka duka duka a nan gurin muka dakata. Za mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Kamar yadda na gaya muku, mai karanta muku shi shine Abubakar Sadiq Namiji One, kuma masu saurare kuma masu haƙuri ba zan iya gane adadin su ba.
Saboda haka balantana an gabatar da su saboda yawansu. Sai dai in ce mu haɗu a littafi na 31 don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, ni ɗin mai son ci gaban mu baki ɗaya ne insha Allah. Ku dai ci gaba da haƙuri da ni insha Allah, komai farko yana da ƙarshe, komai daren daɗewa. Duk abin da aka ce ya zo to tabbas zai tafi insha Allah. Saboda haka wannan labari na a auren kwangila muna nan muna ƙoƙarin ganin mun kammala shi insha Allah. Mu dai kawai ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin nishaɗi a kullum da kuma koyaushe, wanda ba zan dai ce komai ba. Allah ya sada mu a littafi na 31.